Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta YMY TV. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora sabo. Mun gode. To Hamisu Breaker, Ali Isa Jita da kuma Auta MG Boy a cikin wannan shirin namu na zaɓi gwaninka a wannan lokaci. Wasu za su yi mamakin ganin Ali Jita, duk da dai cewa tsohon mawaƙi ne, amma fa har yanzu shi ma tauraruwarsa bata disashe ba. Har yanzu ana damawa da shi a wannan harkar waƙa ta masana'antar Kannywood, saboda Allah ya bashi murya, sannan kuma ga iya tsara zantuttuka a cikin waƙoƙinsa da yake yi. Ali Isa Jita, waɗanda wasu suke kiransa da zakin waƙa fasihi, ya daɗe yana buga waƙoƙi irin na soyayya tare da waƙoƙi irin na faɗakarwa. Domin kuwa a kwanakin baya Ali Jita ya buga wata waƙa mai suna Gimbiya Ta Seke.
Idan rana da wata suna da haske, Gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada.
Wannan waƙa ta Ali Jita ta yi matuƙar jan hankalin mutane sosai, domin irin kalaman da ya zuba a cikin wannan waƙa da irin basirar da Allah ya bashi. Ka zaɓi gwaninka tsakanin Hamisu Breaker da Ali Isa Jita da kuma Auta MG Boy. Ka yi mana comment tare da liking a wannan bidiyon, sannan kuma kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.